Ɗan wasa Sadio Mane ya koma ƙungiyar Al Nassr ta ƙasar Saudiyya, za su ci gaba da buga leda tare da ɗan wasa Cristiano Ronaldo. A biyo ma cikin tashar mu ta ARA Digital domin jin cikakken labarin. Ɗan wasan ƙasar Senegal wato Sadio Mane ya zama sabon ɗan wasan ƙungiyar Al Nassr kwana ɗaya bayan kammala binciken lafiyarsa a ƙasar Dubai. Ƙungiyar Al Nassr ta bayyana ɗaukan Sadio Mane daga ƙungiyar Bayern Munich a ranar Talata. Tsohon ɗan wasan na ƙungiyar Liverpool, wanda ya samu nasarori da dama a ƙungiyar har da ɗaukar gasar Premier kafin komawarsa Bayern Munich inda ya yi kaka ɗaya kawai. Ya zira ƙwallaye 12 a wasanni 38 a ƙasar Jamus, wanda shi ne kaka mafi rashin nasara a gurin ɗan wasa Sadio Mane. Biyo bayan matsala da ya samu aka mai da shi benci sakamakon faɗa da ɗan wasan asalin ƙasar wato ɗan wasa Leroy Sane. Har kawo yanzu ba a bayyana jimlar kuɗaɗen ɗaukar ɗan wasan na Senegal ba, wanda ake kiyasin ya kai euro 40. 'Yan wasan ƙungiyar Al Nassr na ƙasar Saudiya na murna da tabbatar cinikin ɗan wasan, musamman jagoran tawagar na Al Nassr wato Cristiano Ronaldo. Sadio Mane shine na uku da ƙungiyar ta Al Nassr ta ɗauka daga Turai a kasuwar cinikayyar 'yan wasa na shekara ta 2023 zuwa 2024, bayan Brozovic da kuma Alex Telles daga Manchester United. Ana sa rai dan wasan Sadio Mane zai sanya riga mai lamba 10 a ƙungiyar ta Al Nassr. Idan wannan shine karo na farko da ka fara samun shirye-shiryen mu, sai ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin labarai da ɗumi.